Sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Talata wanda ya dace da 8 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 12 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba a manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 105 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Ma yawaddu allazina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha wallahu dhul fadli azim. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 106. Kafin haka, wani yana tambaya dangane da qiyamul laili, musamman cikin watan Ramadan, menene adadin rakawo'i da ya dace mutum ya yi? Abin da yake ingantacce cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai taba garawa akan raka'a 11 ba cikin Ramadan ko a wajen Ramadan. In dai zai yi sallar dare, raka'a 11 yake yi. Ya iya yin ƙasar 11, kamar ya raka'a 9, ya raka'a 7, ya raka'a 5 ko raka'a 3. Duk ya tabbata manzon Allah ya shar'anta a iya yin qiyamul layl da wannan adadi da muka ambata. Amma raka'a 11 bai taba dorawa akai ba. A wani hadisin na Aisha ya nuna raka'a 13. To sai malamai suka haɗa waɗannan hadisai guda biyu da cewa hadisin da ya magana raka'a 11 yana magana akan adadin qiyamul layl din, amma in an ce raka'a 13, to kila an lissafa ne da raka'o'i guda biyu na sallar nafila da ake yi bayan sallar isha'i, kaga yan hada sun zama 13, ko kuma raka'o'i guda biyu na raka'atan alfajari, tunda su ma dai a wani ɓangare ne na dare ake yin su, yan hada sun zama 13, ko kuma raka'o'i guda biyu da manzon Allah ke yin su domin buɗe qiyamul laili. Ya kasance yakan buɗe qiyamul laili ɗinsa bi raka'ataini khafifataini, raka'o'i guda biyun da ba a tsawaita karatu cikin su, sannan sai raka'a 11, to kaga ya zama 13. Da haka ruwaya da take raka'a 13 daidai ce, ta lissafa da waɗancan bibi ɗaya daga cikin bibiyun can da muka ambata. Ruwaya da take 11 ita kuma ta hangi adadin abin da manzon Allah ke yi. Da haka dai wannan shine ya dace da sunna, kar mutum ya kara akan raka'a 11 ko kuma raka'a 13, shine ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da ake buƙata a kiyamul laili dogon karatu. Dogon karatu ya fi muhimmanci sama da adadin raka'o'i da yawa. Shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa don haka ne ma Allah ce ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila, fa'abbara bil qiyam. Sai Allah ya ba da labarin alqiyam, tsayuwa, a madadin yayi bayanin karatu ko yawan sujada. Saboda haka a sallar dare yawan tsayuwa shi ke tabbatar da falalatta, sabanin sallar rana ta nafila, yawan raka'a shi ne yake tabbatar da falalatta sama da yawan tsayuwa. To amma abin da ake yi a waɗansu masallatai, bayan an gama sallar tarawihi ko sallar asham, sai limami ya waiwayo ya ba da waɗansu dokoki na cewa raka'ar yau guda shida ce, sallama uku, kowace raka'a a karanta Fatiha da sura kaza da sura kaza, duk wanda ya wannan yana da ladan kaza. Waɗannan dukkanin su bid'o'i ne, ba su da asali cikin addini. Abin da yake daidai shine sallar tarawihi din. Amma dukkan wata raka'a da liman zai bayar cewa wai ka je gida ka yi ko raka'a huɗu sallama biyu ka karanta abu kaza, ko raka'a shida sallama uku, ko raka'a takwas sallama huɗu, dukkanin su bid'o'i ne, ba su da asali cikin addini. Da haka ya kamata musulmi ya nisance su, dan manzo Allah ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Dukkan wanda ya kirkiro wani abin da babu shi cikin addini yasa, to ya za a yi masa raddin sa kenan. Wannan ita ce za mu iya ansawa daga cikin tambayoyi. Daga nan kuma sai in ja hankalin yan uwa waɗanda suke zuwa sauraron karatu, musamman sahun gaba gaba. Kowa yana son ya samu sahun gaba, to amma sahun gaba yana da ka'idojinsa, ko da cikin sallah, ballantana a wajen sallah. Yanzu muna maganan sahun gaba a fagen ilimi kafin mai maganan sahun gaba cikin sallah, ko ba haka ba? Yakan bani sha'awa kuma yakan ƙarfafa mun gwiwa ƙwarai da gaske in ga cewa waɗanda suke sahun gaba galibin su malamai ne masu wa'azi ko limamai, saboda su da dama sukan faɗakar da ni, sukan tunatar da ni. Idan na manta wani abu su tuna min, in na faɗa wani abu ba daidai ba su faɗakar da ni sama da wanda ba su ba. Da haka yakan burge ne, yakan ƙara mun ƙwarin gwiwa ne kaina in ga cewa su ne a sahun gaba ɗin sama da sauran mutane. Da haka ina ganin kuma yana da kyau ku kimanta su, saboda falalarsu ta cewa sun tsara ku a fuskar karatu, falalarsu ta cewa su ne limaman ku ko a masallatan ku na juma'a ko a masallatan ku na kamsu salawat, su ne malamai kuma a makarantu ko na islamiyya ko na maza ko na mata ko na yara. Da haka ya kamata a ba su wannan kima din. Ina fatan yan uwa za su bayar da haɗin kai wajen barin sahun gaba din a gare su. Allah shi taimaka mana ya sa mu yi tarayya cikin lada mu duka.
Duk dai ba abu ne na faɗa ba, bai kamata cikin Ramadana wani ransa ya ɓaci ba. In ma ranka ya ɓaci sai ka yi zikirin Ubangiji. Wa in ma yanzagannaka min ash-shaytani nazghun, sai ka ce a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fasta'iz billahi innahu sami'un alim. Mummune nagari, innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun minash shaitani tazakkaru fa idza hum mubsirun. Ko yaya shaitan ya jefa maka wani mummunan tunani, ranka ya ɓaci, ka dugun zuma kamar zaka faɗi bakar magana, in mummune ne kai tazakkaru, sai mutum ya tuna cewa ai bai dace ba, ai cikin Ramadana nake, ai a masallaci nake, bai dace ba ɗaukaka murya a masallaci, ai a fagen ɗaukar ilimi nake. To sai mutum ya haƙura, sai ya mayar da wukar, sai ya huce, sai ya shafa kan ruwan alwala da Bahaushe ke cewa. Allah ya mana gafara, Allah ya ji kanmu mu duka. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟ ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Ubangiji ce ma nansakh min ayatin, abin da duk muka shafe shi na aya, sawa'un mun shafe karatunta da hukuncinta, ko kuma mun shafe hukuncinta kadai banda karatunta, ko kuma mun shafe karatunta ba mu shafe hukuncinta ba. Ma nansakh, duk abin da muka shafe min ayatin na wata aya, aw nunsiha, ko muka ƙyale ta bayan ko da akwai ta yanzu sai aka cire ta a lissafin ayoyin Alqur'ani, na'ti bi khairin minha, to za mu zo da abin da yake mafi alheri sama da ita, aw misliha, ko kuma wanda yake daidai wa daida da ita ta fuskar alkhairi. Wato wannan aya ce daga cikin ayoyin da suke tabbatar da samuwar abin da ake kira annasikh wal mansukh a cikin Alqur'ani mai girma, wanda wannan dukkan Ahlus sunna tun daga kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina sun tabbatar da tabbatuwar annasikh wal mansukh a cikin addinin musulunci, a cikin Qur'ani, a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Farkon wanda ya fara zargi game da samuwar annasikh wal mansukh su ne Yahudawa. Suka ce ma balu Muhammadin ya'muru ashabahu al-yawma bi amrin thumma yanhahum anhu gadan. Me ya samu Muhammad? Yau ya ce da sahabbansa ku yi kaza, washe gari ya zo ce ku daina, wata rana ya ce ku daina, wata rana ya zo ce ku zo ku ya zama tufka da wala. Wai sai suke sukar manzon Allah dangane da samuwar annasikh wal mansukh. Sai Allah yake mayar musu da martani a madadin annabi. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Kamar yadda Allah yake cewa ne wa idza baddalna ayatan makana aya wallahu a'lamu bima yunazzil qalu innama anta muftar bal aktsaruhum la ya'lamun. Idan muka musanya wata ayar da wata ayar, idan muka musanya wani hukuncin da wani hukuncin, da abu halal ne yau aka waye gari an ce haram, ko da haram ne yanzu aka ce ya zama halal. Idan muka yi haka, baddalna ayatan makana aya wallahu a'lamu bima yunazzil, jumla mu'tarada kenan. Kafin a je ƙarshe, me ke faruwa idan mun yi hakan? Kafirai me suke cewa idan mun yi hakan? Sai Allah ce Allah ko shi yafi sanin me yake saukarwa. To amma idan mun yi hakan su me suke cewa? Qalu inna ma anta muftar. Sai ce wai kai manzon Allah kai kake kirkiro alqur'ani, san zuciya ne kake faɗa. Yau ka ce kaza, gobe ka ce kaza, yau ka ce kaza, wata rana ka zo ka canja. Bal aktsaruhum la ya'lamun. Allah ce da yawan su ba su da sani. Qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyuthabbita alladhina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin. Sai da su ruhi mai tsarki ne ya sauka da wannan alqur'ani daga wajen Allah. Ruhi mai tsarki shine mala'ika Jibril, ya saukar da wannan alqur'ani daga wurin Ubangijinka, liyuthabbita allazina amanu, dan ya tabbatar da waɗanda suka yi imani kan imaninsu, don kuma qur'ani ya zama shiriya, dan qur'ani ya zanto bishara ga waɗanda suke musulmai. A ce waɗannan ayoyi guda biyu ƙarƙashin su ake iya fahimtar hukuncin annasikh wal mansukh. Idan an Annas shafe hukunci shine a shafe wani hukunci na shari'a da wani sabon hukuncin na shari'a. A jiya ko shekaran jiya ga wani hukunci wanda Qur'ani ko hadisi ya tabbatar, a yau ko a gobe ko a jibi kuma a shafe shi da wani hukuncin wanda shi ma Qur'ani da hadisi ne ya zo da shi. A nan za mu fahimci abu biyu. Hukuncin da aka shafe da dole ne ya tabbata ne ta hanyar mai Qur'ani da hadisi. Wanda ya shafe shi a yau dole ne ya tabbatar me ya tabbatar da shi Qur'ani da hadisi. Ashe kaga babu ijtihadi a cikin annas. Wani baya yin ijtihadi ce to na yi ijtihadi na fita da sakamakon cewa aya kaza mansukhiya ce, ya ijtihadin ka ya zama saqitul i'tibar, ba a lura da shi. Wa yaya ta ijtihadi kawai dole sai da dalili, dole sai bi khitabin shar'i. Idza rafa hukmin shar'iyyin thabit bi khitabin shar'iyyin akhar, dole sai a samu hukunci na shari'a tabbatacce wanda ya saukai tabbatar da hukunci, wani hukuncin na shari'a tabbatacce da nasi ya zo shafe shi. Wannan shine abin da ake kira suna annas. Kuma kalar hukunce hukuncen da aka shafe a cikin Alkur'ani kala uku ne. Amma dai abin da an shafe karatunsa, an shafe tilawarsa, wanda a yanzu babu rubutun ayar cikin Alkur'ani, sannan hukuncin nata babu shi cikin addinin musulunci. Wannan hadisi ya tabbata cikin Sahihin Muslim wanda aka karɓo daga Abil Aswad har zuwa ga Abu Musa, yace ba'asa Abu Musa al-Ash'ari ila qurra'i ahli al-Basra. Abu Musa al-Ash'ari ya aika zuwa ga makaranta a garin Basra. Ku gane, idan kun ji an ce al-qurra a cikin hadisi ko a yare na sahabban manzan Allah ko tabi'ai, su a lokacin in sun ce al-qurra ba suna nufin makaranta a yau da muke cewa makaranta ba. Dan a yau idan mun ce makaranta to zaka samu zunzurutun makarantar da sun haddace Qur'ani kila ba su iya ahlari ba, kila ba su iya arba'un hadis ba, kila ba su iya wani abu na ilimi ba, amma dai makaranti ne, Allah ya bashi alqur'ani. To su a da can idan sun ce alqurra, mutumin da ya haddace Qur'ani kuma ya san ma'anarsa, ya haddace Qur'ani ba jahili ba ne ba, kuma ya san ma'anarsa. To Abu Musa al-Ash'ari ya tura zuwa ga qurra na garin Basra, fa dakhala alaihi 300 rajulun qad qara'u al-Qur'ana. Ya raba goron gayyata ne ga dukkan masana wanda sun haddace alqur'ani, sai ga mutum 300 daga garin Basra kadai duk sun taho. Fa qala, yace antum khiyaru ahli al-Basra wa qurra'uhum, ko ne zarata zababbu a cikin mutanen garin Basra, ko ne masanan cikin su. Fatuluhu, ku yi ƙoƙarin karantar da ilimi dan kar ya bata. Yadda Allah ya baku kuka haddace kuka san ma'anar, ku karantar da mutane su haddace su ma su san ma'anar. Wala yatulanna alaikum al'amdu fataksu qulubukum, kar ku yadda lokaci ya tsawo ba ku karatu ku karantar har zukatan ku su kekashe, ku ba za ku yi ba kuma ba ku san wani ya zo yi. Dai idan zuciyar mutum ta kekashe ta lalace, shi ba zai karantar da mutane ba, kuma jin haushi yake dan me wani zai zo ya karantar da su. So yake a ƙyale mutane ba su waye ba, a kife yayi ta kifa su. Baya son su waye ta fuskar addini, su san Qur'ani, su san hadisi, su zanto yan birnin sunnar ma'aiki, baya son haka. So yake su zama jahilai, ba su san komai ba, ya kada su yadda ya ga dama. Da haka sai ce ku karantar, kada ku daɗe har zukatan ku su kekashe, kama qasat qulubu man kana qablakum, kamar zukatan waɗanda suke kafin ku suka kekashe. Wa inna kunna naqra'u sura, da mu sahabbai mun kasance muna karanta wasu sura cikin Alqur'ani, kunna nushbihuha fi tuli wa shiddati bi bara'a, wajen tsawon surar da kuma abin da take ɗauke da shi na hukunce hukunce masu zafi muna kamanta ta da suratu Bara'a. Gaira anni qad hafiztu minha, abin da kawai na iya haddacewa daga cikin ta kafin a shafe ta, law kana libni adama wadiyan min malin labtaga wadiyan salisan wala yamla'u jawfa ibni adama illa turab. Yace wannan aya ce a cikin wannan surar da muka santa. A yanzu ina wannan surar gaba ɗayanta? Babu ita cikin Alqur'ani, ta zama mansukhatu tilawati wal hukm, an shafe hukuncinta, an shafe kuma karatunta, babu shi cikin Alqur'ani. Gashi Abu Musa al-Ash'ari ya ce muna karanta ta daidai take da Bara'a wajen tsawo, wajen abin da ta kunsa na tsanantawa wajen hukunci ko hukunci mai zafi zafi. Yace amma abin da na iya haddacewa a ciki tunda yanzu ba ma karanta ta shine wannan ɓangaren, law kana libna adama wadiyan min malin labtaga wadiyan salisan, da dan adam yana da wani katon rami guda ɗaya na dukiya, da ya guda biyu na dukiya, da ya so a ce ina ma uku ne. Wala yamla'u jawfa ibn adama illa turab, ba abin da ke cika bakin dan adam ko cikin sa ya gamsu sai kasa ta kabari.
Aya ce a da, duk da akwai hadisi da ya inganta manzo Allah ya faɗi hukunci makamancin wannan, amma dai wannan aya ce a da a wata sura wadda an shafe ta. Wa kunna naqra'u suratan, mun kasance da muna karanta wata sura, kunna nushbihuha bi ihdal musabbihati, mun kasance muna kamanta ta wajen tsawo, ta yi daidai da ɗaya daga cikin musabbihat, surorin da suke ɗauke da tasbihi, sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, sabbaha lillahi ma fis samawati wal ardi, ta yi kamar daidai su wajen tsawo, amma ita ma yanzu an shafe ta. Fa unsituha, yanzu an mantar da ni ita, babu ita. Gaira anni qad hafiztu minha, sai dai abin da na haddace daga cikinta wanda har yanzu bai buya ba, ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun fatuktabu shahadatun fi a'naqikum fatus'aluna anha yawmal qiyamah. Aya ce da wannan kuma an shafe ta. Ya ku waɗanda suka yi imani, dan me kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Sai a rubuta a matsayin shaida, a ɗaura ta a wuyan ku ranar tashin kiyama, a yi muku tambaya game da ita, dan me kuka faɗi abin da ba ku aikata ba? Ina fatan kun fahimta. To wannan shine abin da yake mansukhu tilawa wal ma'ana, an shafe nassin babu shi yanzu cikin Alqur'ani, an shafe hukuncin babu shi cikin musulunci. Na biyu, wanda an shafe nassin babu shi cikin Alqur'ani amma hukuncin yana cikin musulunci, kamar maganar jefe mazinaci wanda yake magidanci, mace ko namiji wanda ya taɓa yin aure in yi zina a jefe su. A shaykhu wa shaykhatu idza zanaya farjumuhuma albattatu albattata nakala min Allah wallahu azizun Hakim. Wannan hukunci aya ce da cikin Alqur'ani amma an shafe karatunta, amma hukuncin jefewa yana nan cikin musulunci, tunda manzon Allah ya jefe Ma'iz kuma ya jefe al-Ghamidiyya, sahabbansa ma sun jefe, ashe hukuncin yana nan cikin musulunci. To amma yanzu da aka samu waɗansu jahilai sai su ce ai babu jefewa cikin Alqur'ani, da haka ba za mu jefe ba, hadisi ne ya kawo jefewa, hadisi ya saba Qur'ani, sai su rushe wato hukunci na cikin musulunci da jahilcin su. Bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wilu. Haka waɗansu suke, in sun jahilci abu sai su karyata shi, hujjar su shine su sun jahilci shi, da haka ya zama ƙarya kenan. To da abin da ka jahilta ne kuma sai ya zama ƙarya. Ina fatan kun fahimta. Sai na uku, abin da ga hukuncin a rubuce, ga ayar a rubuce amma an shafe hukuncinta, to wannan shine yafi yawa cikin almansukh, wanda ga ayar a rubuce a cikin Alqur'ani amma babu hukuncinta, wannan shine yafi yawa. A taƙaice duk wanda yake son ya more a cikin hukuncin nasikh almansukh ya zaɓi kowane littafi daga cikin littafin ulumul Qur'an, ko ka ɗauki al-Burhan fi ulumul Qur'an na Imam Zarkashi, ko ka ɗauki al-Itqan fi ulumul Qur'an na Imam Suyuti, ko ka ɗauki na kasa kasa irin su Mabahis fi ulumul Qur'an na Manna'ul Qattan, zaka ga wannan hukuncin. Ko ka ɗauki kowane littafi kaga dama cikin littafin usulul fiqh, ko al-Mustasfa na Imam Al-Ghazali, ko Irshad al-Fuhul na Imam Shawkani, ko dukkan wani littafi, ko Ihkam al-Ahkam na Ibn Hazm, ko ma na wane ne, zaka samu hukuncin annasikh wal mansukh. Ko kuma ka ɗauki littafin tafsiri, duk littafin tafsirin da kake so ka ɗauki fassarar wannan aya da fassarar waccan aya da ke cikin suratul Nahl, cikin suratul Nahl, wa idza badalna ayatan makana aya, musamman tafsirin Qurtubi ya wasa a bayani a ciki da shi da sauran littafai. Ko kuma ka ɗauki ɗaya ɗaya kullu littafai wanda aka yi akan nasikh wal mansukh. Ɗaya daga ciki kawai zan faɗa dan ba lokaci, shine Nawasikhul Qur'an na Imam Ibn al-Jawzi. To idan ka ɗauki waɗannan ka harhaɗa, ka karanta can, ka karanta can, ka karanta can, sai ka fahimci mas'alar. Amma a nan gurin kawai mabuɗi ne muka bayar. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha, abin da duk muka shafe na hukunci ko wata aya, aw nunsiha, ko muka mantar da ku ita, ko kuma a ce muka ƙyale ta, da akwai ta yanzu mun ƙyale ta babu ita cikin Alqur'ani, na'ti bi khairin minha, to za mu kawo mafi alkhairi fiye da wadda aka shafe din, aw misliha, ko kwatankwacin ta. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, shin baka da masaniya kai mai karatu cewa Allah mai iko ne akan komai? In ya ga dama ya shafe abu, in ya ga dama ya kore abu. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit ko wa yusabbit wa indahu ummul kitab. Allah yana tabbatar da abin da ya ga dama, yana shafe abin da ya ga dama. Ita ma wannan aya a ƙarƙashin fassararta, wato can ƙarshe ƙarshen suratul Ra'd kenan, waɗansu malaman annan su ma suke bayanin annasikh wal mansukh. Waɗannan ayoyin guda uku kusan ƙarƙashin su ake yin bayanin yamhu Allahu ma yasha'u wa yusabbit wa indahu ummul kitab. Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard, baka da masaniyar cewa Allah mai iko ne akan komai. Wa ma lakum min dun lahu mulku, wato mallakar sama da ƙasa duk tashi ce. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir, ba ku da wani wanda ba Allah ba min waliyyin, wani makusanci da kusantakarsa za ta yi muku amfani, wala nasirin, babu wani mataimaki ba Allah ba wanda zai taimaka muku wato a ranar tashin kiyama, don ku tsira daga fushin Allah, don ku tsira daga azabar Allah. Alwaliyu ana nufin alqarib, makusanci, domin idan aka yi busa ranar tashin kiyama ba maganar kusanci kuma. Fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Iyaye ba za su amfani ƴaƴansu ba, ƴaƴa ba za su amfani iyayensu ba, kowa sai ya yi imani, sai ya aiki na gari. Shehi ba zai amfani muridansa ba, muridai ba za su amfani shehinsa ba, kowa sai ya yi aiki, ya yi imani, ya yi aiki na gari. Tunda dai manzon Allah ya ce ya Fatimatu binta Muhammad, ko ka ce bintu Muhammad, duk ɗaya ne. Salini min mali ma shi'iti fa wallahi la ughni anki min Allah shay'a. Ya ke Fatima yar gidan Muhammad, tambaye ni cikin dukiyata me kike so, a wurin Allah wallahi ban isa in wadatar da ke komai ba. Shikenan sai wani shehi ya ce zai wadatar da ɗalibinsa, ko wani wali ya ce zai wadatar da muridansa, ba wani wanda zai wadatar da wani, kowa sai ya yi imani, sai ya yi aiki na gari. Fa ma lakum min dunillahi min waliyyin, banda Allah ba ku da wani waliyi majibincin lamarin ku, makusanci da kusancin zai muku amfani, wala nasir, babu wani mataimaki. Sai Allah ce
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا، لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق، فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره، إن الله على كل شيء قدير.
Am ko mu ce tana nan akan babinta, sai ta zanto ma'anarta wato tambaya ce, hal turiduna an tas'alu rasulakum, shin so kuke ne ku rinka yi wa annabin ku tambayoyi, kama su ila Musa min qabl, irin tambayoyin da aka rinka yi wa Annabi Musa a da? Ba tambaya ta neman fahimta ba, ba tambaya ta neman hukunci don mutum ya yi aiki ba, a'a, tambaya ta ta'annuti, tambaya ta jafa'i da neman kure wanda aka tambaya. Irin wannan tambayar kuke so koya manzo sallallahu alaihi wasallam, irin yadda aka yi wa Annabi Musa. Wace irin tambaya aka yi wa Annabi Musa? Suratul Nisa'i ta yi bayani. Yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama faqad sa'alu Musa akbar min zalika faqalu arina Allaha jahra fa akhadhatuhum as-sa'iqatu bi dhulmihim thumma ittakhadhu al-ijla min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinatu fa'afawna an dhalik wa atayna Musa sultanan mubina. Ahlul kitab, Yahudu da Nasara, suna son su rinka tambayar ka waɗansu manya-manyan tambayoyi, wai ka saukar musu da wani littafi daga sama. Yo ai dama can sun tambaye Annabi Musa tambayar da tafi wannan girma, dan cewa suka yi da shi arina Allah jahara, suka ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan, ba za mu yi imani da kai ba sai mun ga Allah a sarari, ga mu ga shi kiri da muzu. To kaga wannan ai tambaya ce ta kure. To shine Allah ke zargin masu irin wannan tambayar ga manzon Allah a lokacin rayuwarsa. Turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl, shine irin tambayoyin da mutanen Makka suka rinka yi, lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila aw yakuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fi as-sama' wa lan nu'mina liruqiyyik hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u. Allah ce qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Tambayoyin da suke masa kenan, wai ba za su yi imani da shi ba sai ya bubbugo musu da ruwa a cikin garin Makka, ko ina kaga idaniyar ruwa, dan suna zaune cikin sahara cikin tsandauri da duwatsu, ko kuma su gan shi da gida na zinari, ko su gan shi da wata gona wawa kekiya ga dangin kayan abinci, inabi da dabino da sauran kayan marmari a ciki, ko kuma kawai su ga gashi an zuro wata matattakala yana tattakawa ya hau sama. Idan ya hau sama ma ya ce ya je wurin Allah, kuma idan ya dawo ba za su yadda ba hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu, Har sai mun ga wani littafi rubutacce daga Allah zuwa ga Abu Jahil, ko daga Allah zuwa ga Utba ibn Rabi'a, ko Shayba ibn Rabi'a, ko An-Nadr bin al-Harith, ko dukkan wani kafiri tambadadde cikin mutanen Makka, wai sai an rubuto littafi da sunansa. Hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u. Allah ce kul ce da su subhana rabbi, Ubangiji na ya tsarkaka, ya fi ƙarfin yadda kuke zaton shi da tunaninku gajere. Hal kuntu illa basharar rasula, ni kam ai ba komai ba ne face manzo abin aikowa, ba na iya sa Allah ya abin da bai ga dama ba, fa'alun lima yuridu ne. Abin da duk kuka ji na faɗa wanda ya mun wahayi ne, ba na iya yin kankan ba in nemi abin da bai dace in tambaye shi ba, in roƙe shi abin da babu ladabi cikin tambayarsa. Dan ko yanzu tambayar da kuke ta rashin ladabi ce, dan haka ba zan roƙi Allah ba, ballantana ma Allah ya ansa ta, dan babu ladabi a ciki, ba wai dan abin ya fi ƙarfin Allah ba. Subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula. Shine am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl. In muka ga dawo mu ce hal ɗin nan bi ma'ana bal al-idrabiyya kenan, sai zanto idrabun intiqaliyun, domin akwai al-idrab al-ibtali, akwai al-idrab al-intiqali. Al-idrab al-ibtali kace ja'a zaidun bal amrun, wato kana son ka ba da labarin zuwan Amru sai ka manta kace Zaid, to ka riga ka faɗa sai da baki kace bal amrun, ma'ana ba Zaidu nake nufi ba Amru nake nufi. Ta zanto idrabun ne al-ibtali, ma'ana abtalta maji'a Zaid likai tusbita maji'a amrin, ka rusa zuwan da kace Zaidu ne ya zo dan ka tabbatar da Amru. Amma al-idrab al-intiqali shine an tantaqila min hadathin ila hadathin, min khabarin ila khabarin, min waqi'atin ila waqi'atin ukhra. Kana cikin ba da wani labari sai ka ture shi kace ba ma wannan ba, ga wani labarin daban. Ana cikin ba da ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw misliha, alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir, alam ta'lam anna Allaha lahu mulku samawati wal ard wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Am turiduna, ba ma wannan ba ma qadiyar an-nasakh ba ma ita ba, yanzu ku dawo ga wata qadiyar daban. Shine al-idrab al-ibtali. Am turiduna an tas'alu rasulakum kama al-intiqali kan nake so in ce al-idrab al-intiqali, jazakumullahu khairan. Am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl wa man yatabaddal al-kufra bil imani, dukkan mutumin da ya musanya kafirci ya bar imani, wato yayi musayar kafirci ya bar imani, faqad dalla sawa'a sabil, hakika ya bata bata wanda ya bacewa kai tsakiyar hanya. Wadda kasirun min ahlil kitabi, da yawa daga cikin ahlul kitabi sun so law yaruddunakum, ina ma a ce sun sa kun yi ridda min ba'di imanikum, bayan imaninku, kuffaran ku zama kafirai, ku koma baya ku zama kafirai. Haka Yahudu suke so, haka Kirista suke so. Gurin ya zama kafircewa Allah. Kila abin zai fito fili a Yahudanci, saboda Yahudu babban abin da ke so ya yaɗa fasadi a ban kasa, ya kirkiro muku gidajen sinima, ya kirkiro muku gidajen raye-raye, ya kirkiro muku wasanni, duk a cikin wasa, ko na ƙwallon kafa, ko na basketball, ko na wane lawn tennis, ko na polo, ko na hockey, ko dukkan wani wasa a duniya. Kun taba ganin wani club na Yahudu ya ci? Amma za su kirkiro ku yi ta yi. Su kuma su ne wakilan masu gidan wasa, su yi ta karɓar kuɗin ku. Don shi Yahudu bawan dala ne, ya yi ta karɓa. Aikin su za su kirkiro muku su shagaltar da ku. Kuma kun taba ganin wai a ce ga wata tasha an kafa ta don ta yaɗa Yahudanci a duniya, ku zo ku shiga Yahudanci? Ba gurin ba Yahude ba ne wa a shiga addinin su, shi addinin su na kabilanci ne, na ƴan mun gada ne, bai yadda wani shiga ba, amma shi gurin sa ka kafircewa Allah. Kowane irin nau'in kafirci wannan kai ta shafa je kaka yi, shi in ka kafirce ka biya shi. Gunki zaka bautawa, addinin Buda zaka shiga, Kiristanci zaka shiga, a'a ka bautawa duk abin da ka dama ka bautawa, shi dai zai yi gurin haka, zai so haka, shi yana jin daɗi ne a zuci lokacin da aka kafircewa Allah. Ai ka san malam Yahudu lalle yana da sharri, wai ba so yake ka shiga addinin sa ba, shi ka kafircewa Allah kawai gurin sa ya biya. Shine wadda kasirun min ahli kitabi law yaruddunakum, da yawa cikin ahli kitabu gurin su shine ina ma su kautar da ku ku yi ridda min ba da imani kun kufara. Da haka suke ƙoƙarin su yaɗa mana kowace irin barna, su zo su kawo su cewa zuwa karantar da sex education, waya ce wai ai ba fitsara za a koyar ba, wai abin da za a koyar shine yadda yaro zai san bambancin halitta tsakanin shi da ya mace tun kafin ya girma, dan kare girma yana wa mutane tambayoyi. Ku ƙyale shi ya girma ya sani mana. Sai a koyar da wannan har a zo a sa wannan cikin syllabus ɗin karatu, a karantar da fitsara, a karantar da rashin mutunci. To dukan wannan aiki ne na Yahudawa, yaya za su lalata tarbiyyar mutane. Kuma inda sirrin abin yake, su ne Ubangiji ta'ala ya siffanta su mummunan halitta da mummunan siffa cikin Alkur'ani, ya siffanta su da birai. Qulna lahum kunu qiradatan, Khati'in. Qul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika masubatan 'inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata. Sannan ya sa su zanto aladu wal khanazira wa abada tagut ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'i sabil. Sannan kuma ya siffanta su da jakai. Masalul ladzina hummilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamasalil himari yahmilu asfara. Sai suka ce sai mun rama akan sauran mutane, mu mayar da su jakai su sosai, sai abin da muka tsara musu. Ya zanto ba ku da tunani politically me ya kamata ku yi, ba ku da tunani economically ya za ku tsara siyasar ku ta tattalin arzikin kasa, sai abin da Yahudi ya tsara muku. Su mai da duniya wawaye, su fito da su daidai fita da mace take yi, ta sa wani fenti a nan, ta sa wani fenti a nan gurin, wata kalan hoda a nan, wata a nan, wata a nan gurin. Tarihin abu, wani ba Yahuda ne a Denmark ya je irin gidan gandun daji ɗin nan, sai ga irin gwaggon biri, irin gorilla ɗin nan, an yi masa irin ado makamancin wannan. Ya kalla ya dariya ya more, ya ce shi ko sai ya mayar da matan al'ummiyuna sun zama kamar wannan gwaggon biri. Ya za su yi? Sai suka rinka buɗe gidajen wato yin kaya, masana'antu na kayan ado, kamfanoni na kayan ado na mace. Tun ana tallata su ba a yadda a yi ta tallatawa. Bature ya yadda ya kashe miliyan 5 wajen talla, yana faɗuwa, dan nan da shekara 10 kila zai zo ci ribar miliyan 20. A siyasar tattalin arzikin sa ya yadda da wannan, ya yi ta faɗuwa yanzu dan ya gamsar da kai. Kuma suka yi amfani da kafofin watsa labaran su gamsar da cewa in mata suka yi wannan shigar shine binnanci. Shikenan sai ya kasance mata suna irin wannan shigar, a sa wata irin hoda a nan, wata kala a nan gurin, wani akan gira, wani akan mai kala daban-daban, kaya dai na ado waɗanda suke na rashin mutunci, na fitar hankali, na rashin arziki. Har gwaggon biri suka fara gani yayi. To idan suka ce umamiyuna, su Yahudawa suna nufin sauran duk wanda ba Yahudi ba a duniya. Su a wurinsu da musulmai da kirista da mai addinin Buda duk ummiyuna ne. Suka ce laisa alaina fil ummiyina sabil. In mun ci dukiyar wanda ba Yahudi ba mun ci bilis, halal ne. Su a aqidar su ta Yahudawa haka ne. To ya za su yi su shagaltar da duniya gaba ɗaya, su watsar da hankulan mutane. Shi yasa ba wanda zai gane ba Yahude ya san sharrinsa sai musulmi. Shi ko musulmi saboda hasken da Alkur'ani ya bashi ne zai gane, wanda ba musulmi ba zai gane ba. Ina fatan kun fahimta. Wadda kathirun min ahli kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Idan an ce ahli kitab ai ya shafi yahudun da kuma kirista. To kila wani ce to ai su kirista ba su damu da kabbata ba. Ah, ba suna kiran ka zuwa ga addinin su ba? Shi kan addinin su shari'a ne? Ai ba shari'a ba ne ba. Kuma ma akwai wani rubutu da Professor Muhammad Kutub ya a cikin littafin sa Waqi'un al-Mu'asir, yana ba da labarin waɗansu masu aiki na yaɗa kiristanci a Afirka sun yi wani taro wata rana a Cairo a Egypt. Da suka yi taro ɗin sai suka yi lissafin kuɗaɗen da suka kashe a cikin shekaru 10 zuwa 20 da kuma nasarar da suka ci. Sai suka ga an kwatanta nasarar da aka ci da kuɗaɗen babu riba, hasara aka yi. Suna ta damuwa. Suka ce ba mu taɓa ganin wani tantagaryen musulmi a cikin musulunci tsundum ya zo shiga kiristanci ba, sai dai wani jahilin musulmi wanda mun tsince shi da kafa ɗaya ko da ido ɗaya ko an masa ko baya da gata ko maraya da aka jefar a gidan marayu, mu je mu tsinto shi, mu ba shi ilimi, mu sa masa sutura, mu kula da shi, mu biya masa kuɗin makaranta, shine ke zama kirista. Amma wai watan wata rana a ga wani musulmi wanda ya gamsu da musulunci ya fahimce shi ya zo ya ce ya shiga kiristiyaniti, suka ce ba mu ga wannan ba. Sai wani ɗaya daga cikin manya-manyan fadansu yake cewa da su, wato dan kada mutuwar zuciya ta kama su su ragwance su yin aiki da yake sun iya makirci, sai yake cewa da su, ku tsammanin ku wai mu ɗauko musulmai daga musulunci mu sa su cikin kiristiyaniti? In ma kuna tunanin wannan ita ce ajandar mu, to kun yi kuskure, domin in mun yi masa wannan mun yi musu gata. Abin da za mu yi musu shine mu cire su daga musulunci ko ba su shiga kiristiyaniti ba. Su watsar da sallah, su watsar da azumi, su watsar da zakka, su watsar da dokokin Allah, suna kiran kansu da sunan musulunci, da Ahmad da Ibrahim da Ishaq da Yunus da wane ne, amma su suka fi kowa. Dan musulmi baya son a yi masa maganar dokar Allah ba, hukunci da ya tsana irin dokar Allah. Dan musulmi yana ganin alfaharinsa shine ya san tarihin wani shahararren mawaki a Amerika, ko wani shahararren dan wasan ƙwallon kafa, ko wani dan wasan gargajiya, ko wani wane ne, wani kafiri, wani tambadattu.
Amma ya san tarihin sahabin Annabi ko tabi'i ko tabi'i tabi'i na daidai. Tarihin Imam Malik ibn Anas bai sani ba, kuma baya jin nakasa ne dan bai sani ba. Dan wannan baya cikin abin da ake kira wayewa ko sanin ya kamata. Wayewa ko sanin ya kamata, sanin waɗansu shahararrun arna a duniya wanda suka fara rubutu kan abu kaza, suka fara yin abu kaza kan kaza, suka yi kaza, suka yi kaza, wani bajinta da suka yi ta arnantaka irin tasu, ya san wannan shine ya waye. Dan Allah, wannan ba an ci nasara akan mu ba, ba an ci mu da yaki ba. Da haka kullum muke kira ga 'yan uwa musulmi cewa mu watsar da harkar ilimin boko, wannan ba shine warware matsalar mu ba. Ilimin boko daban, amma abin da ya kamata a fahimta shine fitsara ta yammacin Turai kuma ita kuma daban, rashin mutunci daban. Kar mu ɗauka sai mun kafirce mu Allah, sai mun ki Allah, sai mun ki Annabi sannan za mu iya boko. Kada mu ɗauka kuma rashin kunya da shan giya da zinace-zinace da sace-sace da fitsara da zukar tabar wiwi da shakar sholisho, wannan kuma shine boko, shine English, shine mathematics, shine biology ko chemistry. A'a, waɗannan ababen daban, wannan kuma fitsara ce daban, ita sunanta fitsara, rashin kunya, rashin mutunci. To mu bambance su da juna. Idan na sa rigata ta mutunci da hula a kaina da rawani, in ma da rawani din, in na sa rawani, in ma ban sa rawani ba, na sa hula, na sa riga ta mutunci wadda ta rufe sutura ta, ta rufe al'aurata, shikenan sai in karanta turanci ya ki shiga, ko in zo karanta wata formula ta mathematics ta ki shiga, kawai dan na yi laifi na yi sallah guda biyar a yini sai in kasa fahimtar wannan. To amma sai wani ya ɗauka cewa rukunin zaman ka ɗan boko, tataccen ɗan jami'a, rukunin zaman ka ɗan boko baka sallah, tataccen ɗan boko kenan. Ka sa wani wando ya ɗame ya abin da yana suranta al'aurarka. In ma mace ce ta fito fitsararriyarta, gashin kanta a waje, sharafanta a waje, damatsanta a waje, komai nata a waje, kasiyatun ariyat da manzon Allah ya ce. Ga ta da tufafi amma tsirara take, ma'ilatun mumilat da manzon Allah ce iri biyu cikin yan wuta a yanzu a zamani na ban gansu ba, nan gaba ne za su zo. Yace nau'i na farko, waɗansu mutane sun riƙe sanda suna ta dukan bayin Allah. Malamai suka fassara da cewa su ne azzaluman masu mulki, su sace kuɗin talakawa, su ƙyale talakawa, ba ruwan sha, babu hanya mai kyau, ba wutar lantarki, babu ilimi na firamare, babu ilimi na abin nan, babu magani a asibiti, babu, babu, babu. A kamus ɗin talakawa, a kamus ɗin talakawa ba komai sai kalmar babu. Ko ba ita ce a rubutu. To mutane na farko kenan. Na biyu sai ce wani sa'un kasiyatun ariyat, mata gasar tufafi amma tsirara, ma'ilatun mumilat, ma'ilatun suna tafiya suna rangwada, tana tafiya tana canja salon tafiya don ta ja hankalin duk wanda zai kalle ta. In magana za ta yi, ta canja murya, ta yi wata siririyar murya don ta ja hankalin mai sauraron ta. In tafiya za ta yi, ta rinka tafiya kamar tana taka sufurin don ta ja hankalin wanda zai saurare ta. Ma'ilatun mumilat, su suna wannan ɗabi'ar kuma su koya wani wannan ɗabi'ar. Manza Allah ce wallahi la yajidna rihal janna, kamshin aljanna ba za su ji ba, kamshin aljanna ba za su ji masu irin wannan ɗabi'ar. To abin da ya ba kamata mu gane kenan, lalle mu zabar ƴaƴanmu su yi karatun boko don mu samu dukkan abubuwan da muke buƙata na waɗansu bukatu na rayuwa, mu samu kwasa-kwasai da dama da za su taimaka mana a fagen rayuwa, wanda su ne gishirin tafiyar zamani a yau. To amma lalle ne mu cusa musu tarbiyyar addini, su karanci Qur'ani, su karanci hadisi, su karanci tarbiyya ta gari da al'adunmu da kalta ɗinmu. Amma ba sai su ɗauko kalta ta bature da rashin kunya na bature ba, wannan ba daidai ba ne ba, wannan ba shine boko ba, boko daban, wannan fitsarar kuma daban. Ina fata an fahimta. Wadda kasirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Da yawa daga cikin ahlil kitabi sun goraci ina ma su mayar da ku kafirai bayan imanin ku, hasadan min indi anfusihim, hasada suke muku, hasada ce daga wurinsu, daga zukatansu. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan gaskiya ta bayyana gare su cewa addinin ku shine gaske, nasu din ba gaske ba ne ba, sun riga sun fahimci haka. Fa'afu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amri. Fa'afu, ku dai ku yi afuwa, wasfahu kuma ku yi rangwame, hatta ya'ti Allahu bi amri, har sai Allah ya zo muku da al'amarinsa. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Kalmar fa'afu wasfahu malamai suka ce an shafe ta da ayar da take magana akan jihadi. Dan Allah ce fa idan salakal ashhurul hurum faqtulul mushrikeena haythu wajadtumuhum fakhuduhum wahsuruhum waq'udu lahum kull marsad fa In tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum inna Allaha ghafurur rahim. Qatilu alladhina la yu'minuna billah wala bil yawmil akhir wa la yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wa la yadinuna dinal haqq min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. Ayoyin da suke maganar jihadi sun shafe ayoyin da suke maganar ayi haƙuri, ayi rangwame in dai wajen mu'amalantar kafirai ne. Waɗansu malaman suka ce a'a, ba wai sun shafe su ba ne gaba ɗaya, amma sun rage musu faɗi ne. Dan har yanzu idan ba a kai marhala ta jihadi ba, musulmai ba su kai wani mataki da sa iya yin jihadi ba, kalmar fa'afu wasfahu tana nan. Kuma har yanzu ko da sun kai ƙarfin za su yi jihadi, ba da zaran sun samu ƙarfin jihadi ba ne za su yaƙi wanda ba su ba, sai sun fara gabatar da kira, sai sun yi wa'azi, sai sun faɗakar ta yadda maganganunmu da ayyukanmu za su kwaɗaitar da wanda ba mu ba ya yi sha'awar ya zama mu. Gaskiyarmu da riƙon amanarmu ta ja hankalin wanda ba mu ba ya yi ƙoƙarin ya yi sha'awar ina ma ya zama mu. To wannan shi ake buƙata. Marhala ta farko sai an yi da'awa, sai an yi wa'azi, al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Sai Allah ya
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
Ubangiji ce wa aqimu salata, ku tsayar da sallah, wa atu zakka, kuma ku bayar da zakka. Wa ma tuqaddimu li anfusikum, dukkan abin da kuka gabatarwa da kawunanku, min khairin, na wani dangin alkhairi, sawa'un ya zama kaɗan ko mai yawa, tajiduhu inda Allah, za ku same shi a wurin Allah. Ubangiji ta'ala baya tozalta ladan wanda ya aiki. Inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Inna Allah bima ta'maluna basir. Ubangiji ta'ala bima ta'maluna, dangane da abin da kuke aikatawa, basirun, mai gani ne, yana ganin ayyukan kowa kuma zai ba da lada gwargwadon aiki din. Sai ta bi.
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه، فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Wa qalu, su suka rinka cewa, wato Yahudu da Nasara, lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara, babu wanda zai shiga aljanna sai wanda yake ba Yahude ne ko ba Nasari. Wato Yahudu sun faɗa haka, suka ce lan yadkhul aljannata illa man kana hudan, Nasara kuma suka ce lan yadkhul aljannata illa man kana nasara. To sai Allah ya jumla ce labarin ya ba mu gaba ɗaya, wa qalu lan yadkhul aljannata illa man kana hudan. Ba wai su ne suka yi tarayya da juna ba, suka ce ba mai shiga aljanna sai bai Yahudi ko ba Nasari. A'a, ya ai Yahudu bai yadda ba da Kirista ba, Kirista ma bai yadda da Yahudi ba. Ina fata an fahimta. Kowa ya yi da'awarsa ne a karan kansa. Zaka fahimta ka idan ka koma asar din da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas, wanda Ibn Abi Hatim ya rawaito shi cikin littafin tafsiri, yake cewa lamma qadima ahlu Najran min an-nasara ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da mutanen garin Najran cikin Kirista suka zo wajen manzon Allah, atathum ahbaru yahud, sai manyan malaman Yahudawa su ma suka zo wajen, fatanaza'u inda rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya kasance sun yi jayayya, sun yi musu da juna a wurin manzon Allah. Wannan ya ce da wannan kaza, wannan ya ce da wannan kaza, dai zuwa ƙarshen asar. Ma'ana dai kowa bai yarda da kowa ba. Shine abin da nake so in kai gare shi. Dan haka maganar sun faɗa ne a ware, amma Qur'ani ya dunkule ta, lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Allah ce tilka amaniyuhum, wannan gorace goracen su kenan na zuci. Kul, ka ce da su, hatu burhanakum, ku kawo dalilin ku mana, ku kawo hujjar ku, in kuntum sadiqina, inda gaske ne cikin wannan da'awa da kuka yi. Bala, abin da kuka faɗa ɗin nan ba haka ba ne ba. Man aslama wajhahu lillah, dukkan wanda ya mika wuyansa ko ya mika fuskarsa ga Allah. Abinda ake nufi da ya mika fuskarsa ga Allah, ya bayar da kansa ga Allah gaba ɗaya. Amma an ambaci Fuska dan shine ɓangare mafi tsada a jikin dan adam. A nan ido yake, a nan hanci yake, a nan harshe yake da ke furta kalmar shahada. Man aslama wajhahu lillah, dukkan wanda ya kadaita Allah, ya ɗayanta Allah, ya mika wuya ga Allah, wa huwa muhsinun, yana mai tauhidi, shine al-ihsan din. Wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun, wato tauhidi kenan. Falahu ajruhu inda rabbih, to wannan yana da ladansa a wurin ubangijinsa, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro tattare da su kuma ba za su yi bakin ciki ba.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم والله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Ɗazuna ce da ku an karɓo asar daga Abdullahi ɗan Abbas na labarin zuwan kiristocin garin Najran wajen manzon Allah. Bayan sun zo sai malaman Yahudawa suka zo suka yi jayayya a gaban manzon Allah. Faqala Rafi' ibn Huraymala, Rafi' ibn Huraymila ko ibn Huraymala ya ce da su, ya ce da wato ainihin kiristoci, ma antum ala shay'in, abin da kuke kai shirme kuke kai, ba komai kuke kai ba. Wa kafara bi Isa wa bil Injil, ya kafircewa annabi Isa, ya kafircewa Injila. Fa qala rajulun min ahli Najran min an-nasara, su ma ɗaya daga cikin wakilan mutanen Najran daga cikin kiristoci, shi ma ya kalli Yahudu ya ce da su, ma antum ala shay'in, kuma shirme din kuke kai ai. Wa jahada bi nubuwwati Musa wa kafara bit tawrati, shi ma yayi musun annabtar Annabi Musa kuma ya kafirce wa littafin at-taura da aka saukar. Kaga kenan faɗa suke da gaba da juna. Faɗin wannan ko faruwar wannan ke da wuya, Abdullahi dan Abbas ce fa anzalallahu fi zalika min qawlihi ma, sai Allah ya hikaito mana kaulin su, wa qalat al yahudu laysat an nasara ala shay'in wa qalat an nasara laysat al yahudu ala shay'in wa hum yatluna al kitab. Wato yahudu suka cewa kirista ku ba kowa ba ne ba, abin da kuke kai ba addini ne na gari ba. Su ma kirista suka ce da yahudu kuma ba kowa ba ne ba, addinin da kuke kai ba addini ne na gari ba. An gane ko? Waɗannan suka ce lastum ala shay'in, waɗannan ma suka ce lastum ala shay'in. Allah madaukakin sarki ce wa hum yatluna alkitab, su dukan suka suna karanta littafi, suna da littafin da aka saukar musu. In yahudu sun bi gaskiyar littafin da aka zo musu da shi, za su gane cewa Annabi Musa Abdullahi wa Rasulullahi ne, bawan Allah ne ko manzo ne na Allah, zababbe ne cikin bayin Allah. Ya kamata su ba da imani da shi. Littafin sa na Linjila littafi ne saukakke daga wajen Allah. Su ma Kirista inda a ce sun karanta gaskiyar littafin su, da sun gane Annabi Musa alaihi salam annabi ne daga wajen Allah, littafin at-taura da aka saukar masa littafi ne na gaske. Shine ma'anar wa hum yatluna alkitab. Ma'ana abin da suka yi na ce ma juna lastum ala shay'in khalafa muqtada ma indahum fi kutubihim, ya saba wa abin da ke wurin su a cikin littattafan su. Shine Allah ce wa hum yatluna alkitab. Kazalika qala allazina la ya'lamuna mithla qawlihim, kamar haka ne waɗanda suke ba su sani ba suka faɗa kafin su. Allazina la ya'lamuna, waɗanda ba su sani ba, ana nufin wato ainihin kafiran Makka, waɗanda su ba wani littafi da aka saukar musu, ummiyuna ne, ba littafin da aka saukar musu. Shi yasa Allah ce kazalika qala allazina la ya'lamuna mithla qawli, kamar haka ne su ma suka faɗa, wato suka kushe yahudanci, suka kushe kiristanci, su ma waɗancan da suka kushe waɗannan, duk wanda suke kan bata ko. Fallahu yahkumu bainahum yawmal qiyamah, Allah zai hukunci a tsakanin su ranar tashin kiyama. Fi ma kanu fihi yaktalifun, cikin abin da suka kasance suna saɓani a kansa. Shi kai to mana wannan labarin cewa waɗannan jama'u kafiran Makka waɗanda ba sauka musu da littafi ba, da Nasara da Yahudu, duk kowanne yana ganin junansa shirme ke kai, shine ke kan gaskiya. Abinda wannan aya ta hikaito mana nan shine abin da aya ta hikaito makamancinsa, wato ainihin a cikin suratul hajji da Allah ce innal ladzina amanu wal ladzina hadu was-sabiina wan nasara wal majusa wal ladzina ashraku inna Allaha yafsilu bainahum. Nan fallahu yahkumu bainahum yawmal qiyamah.
Can inna Allah yafsilu bainahum yawmal qiyamah inna Allah ala kulli shay'in shahid, cewa Allah zai hukunci a tsakaninsu, duk da cewa a can ba a ruwaito wani ya cewa wani kaza ba, an fahimta ko? Amma magana ta ƙarshe ta hukunci a tsakankaninsu za ayar ta tabbatar da ita a can gurin. Ina fata an fahimta. Abin da ke cikin watan aya wanda babu shi a nan gurin shine maganar mummunai a farko, innal ladzina amanu, saboda su mummunai duka waɗancan kungiyoyi guda uku sun saba musu, su ko mummunai sun saba musu, to Allah zai tabbatar da hukunci kenan ranar tashin kiyama. Allah ya
من أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Wa man azlamu, wane ne mafi zalunci a ban ƙasa, mimman mana'a masajid Allah, saman da wanda ya hana masallatan Allah an yuzkara fi hasmu, a ambaci sunan Allah din a ciki, wa sa'a kuma yayi ta ƙoƙari yana aiki tukuru fi kharabiha wajen rushe masallatan Allah. Ba mafi zalunci a ban ƙasa sama da wanda yayi wannan. An gane ko? Ula'ika irin waɗannan ma kana lahum an yadkhuluha, bai dace a gare su ba su ce za su shiga masallatai din illa khaifina, face sai suna jin tsoro. Lahum fid dunya khizyun, a nan gidan duniya suna da kaskanci, wa lahum fil akhirati azabun azim, a lahira kuma suna da azaba wadda take mai girma. Dangane da fassarar wannan aya, malamai sun kasu gida biyu. Kashi na farko cikin malamai waɗanda suka ce ayar tana magana ne akan nasara, waɗanda suka yi ƙoƙari suka taimaki Buktanassar, wani bamajuse ɗan garin Babil a ƙasar Iraki, da ya yi nufin yaƙar Baitul Maqdis yana hannun Yahudawa, dan adawar su Kiristoci da Yahudu sai suka taimaka wa wancan bamajuse, aka je aka wulaƙanta ɗakin Baitul Maqdis, ɗakin Allah, aka hana masu ibada cikinsa, aka kori kowa, aka yi dai duk abin da za a yi na ta'addanci a wajen. To shine Allah ke hikaito labarin wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha. Sun hana a ambaci Allah a cikin masallacin, ko ma suka yi ƙoƙarin rushe masallacin. Ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin zuwa ƙarshe. Waɗansu malamai suka ce a'a, wannan aya tana magana ne akan kafiran Makka waɗanda suka hana manzon Allah da sahabbai shiga cikin garin Makka, ballantana su yi sallah a masallacin Ka'aba, ballantana su yi tawafi, ballantana su yi sa'ayi. Humul ladzina kafaru wa saddukum anil masjidil harami wal hadiya ma'kufan an yablugha mahilla walaula rijalun mu'minun wa nisa'un mu'minat lam ta'lamuhum an tata'uhum fatusibakum minhum ma'arratun bighairi ilm liyudkhila Allahu fi rahmatihi man yasha law tazayyalu la'azabna allazina kafaru minhum azaban alima. Kaga humul ladzina kafaru wa saddukum anil masjidil harami, sun hana manzon Allah da sahabbai su shiga ɗakin Allah, sun hana su shiga ɗakin Ka'aba. To a nan gurin dukkaninsu waɗannan malamai guda biyu, babban abin da ya jawo saɓanin fassararsu shine wasa'a fi kharabiha, wanda dai ya hana a shiga ɗakin Allah ɗin ayi ibada yana ƙoƙarin rushewa ne. To menene ma'anar rushewa ɗin? Domin akwai al-kharabul hissi, akwai al-kharabul ma'anawi. Al-kharabul hissi a rusa masallacin, a rusa ginin sa ba a gani. Al-kharabul ma'anawi ga masallacin amma a mayar da shi kamar wani wurin tarihi, an hana mai ibada yayi ibada shi ma sa'afi kharabiha. Kafiran Makka duk da ba su yi yunkurin rushe ɗakin Ka'aba ba a tarihi, to amma fa abin da suka yi na hana manzon Allah ya je yi umara lokacin da ya zo a shekara ta 6 aka yi sulhun Hudaybiya, ƙoƙari ne na rushe ɗakin Allah, ma'ana hana mutane yin ibada. Ina fata an fahimta. Kuma shine Allah ya kaito a can cikin suratul Fath, humul ladina kafaru wa saddukum anil masjidil harami wal hadiya ma'kufan an yablugha mahilla. Shine kuma Ubangiji ya ƙara ambata cikin nan cikin suratul Baqara da yake cewa menene wa ikhraju ahadihi minhu akbaru inda Allah, wato fitar saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraju ahadihi minhu akbaru inda Allah, wato hana mutane shiga musulunci.
Hana mutane su zo ɗakin Allah su zo su yi tawafi ko su yi sa'ayi ko su je wurin su yi sallah, wannan shine mafi girman laifi a wajen Allah sama da kisa da kuke tuhuman cewa wani yayi kisa. Ina fatan kun fahimta. Wal fitnatu akbaru min al-qatl, wato ta fitina kuwa shine kafirci ko shirka, ai ta fi girma sama da kisa. Dan saboda haka kaga kenan al-kharabul ma'anawi shine abin da kafiran Makka suka yi. Waɗancan ko sun yi al-kharabul hissi. To yana daga cikin mu'jizar Qur'ani, in ka fassara shi kan waɗancan yayi, in ka fassara shi kan waɗannan yayi, in ka fassara kan duka biyun cewa ayar ta nufa ta haka duk yayi, domin kowane ɗaya daga cikin ɓangarorin guda biyu sa'a fi saratiha. To sai mu zo kan kalmar ula'ika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Ula'ika su waɗancan, ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin, suka ce khabarun ma'anahu insha, labari ne bai dace ba su ce za su shiga masallatan Allah sai suna jin tsoro. Kamar labari ne amma ma'anarsa kada ku bar su su shiga inda masallacin Allah yake face sai a tsorace, sai a firgice, sai tare da yarjejeniya, ku hana su sakat, umarni da ake muku kenan. Masu wannan fassara suka ce abin da zai goyi bayan wannan fassara a shekarar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai je aikin haji ba, ya tura da Aliyu da Abubakar Siddiq da waɗansu sahabbai su je aikin haji, ya ce a ba da shela daga yau sai yau, Allah ya hujjanna ba'dal ami mushrikun, kar wani mushriki da ya ƙara zuwa zai aikin haji irin nasu na jahiliya. Wa Allah ya tufanna bil baiti uryan, kar wanda ya sake zuwa ya ce zai yi dawafi a ɗakin Allah cikin tsirara. Su Ali bin Abi Talib mazajen fama suka ba da wannan shelar, suka ba da wannan notice din, kar wanda ya sake zuwa daga bana. Kaga shine ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifina lahum fid dunya khizyun. A ce a garin su an hana su yin abin da suke so, ba za su fito su yi dawafi tsirara ba, ba za su fito su yi aiki na gargajiya ba ɗakin Allah ba, ya zama kaskanci ba. Lahum fid dunya khizyun, in ba su tuba ba, wa lahum fil akhirati azabun azim. A ranar tashin kiyama kuma suna da azaba mai girma. To sai Allah ce mi
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Ubangiji ce walillahi al-mashriqu wal maghribu, ga Allah madaukakin sarki mahudar rana take, haka gare shi ne mafaɗarsa take, mallakarsa ne mahuda ɗin ko mafaɗa. Don haka fa aina ma tuwallu, duk inda aka juyar da ku, fa samma wajhullah, a nan ne alƙiblar Allah take, a nan ne yardar Ubangiji take. Wannan aya malamai sun karkasu wajen fassarta. Waɗansu malamai suka ce tana magana ne a matakin farko na shar'anta sallah. Da can da aka shar'anta sallah ba a ce dole ga alƙibla da zaka kalla ba, duk inda mutum ya ga dama ya kalla ta yi. Sai daga baya ne aka iyakance cewa Baitul Maqdis za a kalla, daga baya aka canja daga Baitul Maqdis aka zo ana kallon ɗakin Ka'aba. Matakin farko duk inda kaga dama ka kalla, walillahi al-mashriq wal maghrib. Idan mun ɗauki wannan ra'ayin, kaga a nan wannan aya an shafe ta kenan. Fassara ta biyu, fassarar malaman da suka ce wannan aya tana magana ne ga mutumin da alƙibla ta ɓace masa, ya yi tafiya sai ya manta ina alƙibla take, bai ga wanda zai tambaya ba, ga lokacin sallah yayi. To wannan duk inda Ubangiji ta'ala ya kaddara masa ya kalla, ya ji ya nutsu a zuci nan ne alƙibla, ya kalla ya sallah, sallah ta yi. Ko da ko bayan ya gama sallah wani zai zo ce ina ka kalla, ya ce nan, ce ai yamma ka kalla, ga gabas, ai nan ne inda alƙibla take. Sallarsa ta yi, ba wajibi ba ne ya mayar, in ya ga dama ya mayar, in ya ga dama barta haka, ba wajibi ba ne mayarwa. Ina fata mun fahimta. Kaga nan fa yana ma tuwallu fa samma wajhullah. Dan wadansu sabon manzo Allah sallallahu alaihi sun yi tafiya, sai alƙibla ta bace musu, sai suka yi saɓani, wani ya ce nan ce alƙibla, wani ce a nan ce alƙibla. Wanda suka ce nan ce suka kalla suka yi, wanda suka ce nan ce suka kalla suka yi. Da Suka je inda suka samu kansu a cikin sarari, sun gane yanzu sun fita daga cikin ɗimuwa, sai suka ga ashe su dukan ba wanda ya kalli alƙibla. Suka je suka faɗa manzon Allah, manzon Allah bai ce ku rama ba, shikenan ta tafi. Fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah inna Allah wasi'un alim. Dan haka duk inda ko kalla duk ɗaya ne. Ra'ayi na uku ko fassara ta uku, fassarar malaman da suke cewa ayar tana magana ne akan mutumin da yake yin sallar nafila akan dabbar abin hawa. Hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana yin sallar nafila akan abin hawarsa duk inda dabbar ta kalla wajen tafiya. In zai buɗe nafilar zai tsaya ya buɗe ya fuskanci alƙibla, daga nan sai ya saki akalar dabbarsa, akalar raƙuminsa duk inda ya kalla, gabas, yamma, kudu, arewa, ya halatta in sallar nafila ce. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu Allah inna Allah wasi'un alim. Ina fata an fahimta. To akwai wata magana a nan ta Ibn Kasir, takaitacciya ce, ba ta da tsawo, amma tana da muhimmanci wajen fassara wannan ayar, saboda a nan gurin ne waɗansu daga cikin masu son rai suke fassara Alkur'ani da cewa ai duk inda kake Allah na nan, gabas da yamma, kudu da arewa, ma'ana ba shi halatta ka tabbatar da cewa Ubangiji ta'ala na sama kamar da ya tabbatar kan al'arshin sa. To wannan littafin Ibn Kasir ya ce Ibn Jarir Tabari ya ce waɗansu malamai sun ce bal anzalallahu hadhihi al-aya qabla an yufrada at-tawajjuh ila al-Ka'ba. An farlanta, an saukar da wannan aya ne kafin a tilasta mutane kallon ɗakin Ka'aba. Wa inna ma anzalaha li yu'allima nabiyahu sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu. Allah ya saukar da ita dan ya sanar da annabinsa da sahabban annabi din anna lahum at-tawajjuh bi wujuhihim lis-salati haythu sha'u min nawahi al-mashriq wal maghrib. Ya halatta su kalli duk inda suka ga dama cikin sallah, yamma ko gabas. Li'annahum la yuwajjihuna wujuhahum wajhan min zalika wa nahiya, dan ba inda za su mayar da fuskar su su kalla a kowace nahiya ce, illa kana jalla sana'uhu fi zalika alwajhi wa tilka nahiya, face sai Allah yana inda suka kalla din, yana wannan ɓangaren da suke. Li'anna lahu ta'ala al-mashariq wal maghrib, dan gabas da yamma duk na Allah ne. Wa annahu la yakhlu minhu makanun kama qala ta'ala, domin Allah madaukakin sarki babu inda babu shi, ko ina yana nan. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wala adna min zalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Qalu, su malaman suka ce thumma nusikha zalika bil fard alladhi farada alaihim at-tawajjuh ila al-masjid al-haram hakaza. Sannan daga baya sai aka iyakance cewa ɗakin Ka'aba kawai za a kalla a yi sallah, aka soke cewa ka kalli inda ka dama. Wa fi qawlihi, nan Ibn Kasir ke bayani cewa maganar waɗancan malamai da suka ce wa annahu ta'ala la yakhlu minhu makanun, babu bigiran da babu Allah, Allah yana na ko ina. In arada ilmuhu ta'ala, in yana nufin ilimin Allah, in arada ilmuhu ta'ala, in yana nufin ilimin Allah, fa sahihun, wannan ya zama ingantaccen magana. Ilimin Allah yana ko ina, ko a sama ko a ƙasa. An gane ko? Fa inna ilmahu ta'ala muhitun bi jami'il ma'lumat, domin ilimin Allah yana kewaye da dukkan abin da ya kamata a san shi. Wa amma zatuhu ta'ala, amma zatin Allah ta'ala, fala takunu mahsuratan fi shay'in min khalqihi, ba yanda za a yi ta tattaru a cikin wani halittarsa, ka ce ga ta a ƙasa a wani wuri, ƙasa na kewaye da ita, ko wani ɗaki na rufe da ita. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira, Ubangiji ta'ala ya ɗaukaka ɗaukaka wadda take mai girman gaske. Ma'ana kaga wancan tafsiri na yan bid'a, tun da can yan bid'a sun yi shi kuma Ahlus sunna sun ba su martani. Kuma wannan al-Imam Ibn Kasir kenan, Abul Fida Ibn Kasir, babu ba dai malamin da zai ce bai san wannan tafsirin ba. Malamin sa na cikin malamai karni na 8, ya mutu shekara ta 774 bayan hijirar manzon Allah. Yau muna shekara 1400 da wani abu, ma'ana ya bar duniya kusan shekara 800 baya. Ballantana ka ce ba wahabi ne, ballantana ka ce a'a wane ne, ballantana ka ce wane ne. Kuma tafsirin Ibn Kasir kenan. Wa wanda ya ce ulaika aba'i faji'ni bi mislihim idza jama'atna ya jarirul majami'u. Ulaika aba'i, waɗancan su ne salaf ɗinmu, magabatanmu, faji'ini bi mislihim, in ka isa zo mun da irin su mana. Idza jama'atna ya jarirul majami'u, in wata mahaɗa ta haɗa mu, kawo mun magabata irin nawa. Wa kake da su a tarihi masu kyakkyawar fassara irin wannan, ba gurguwar fassara irin ta yan bid'a ba. Walillahi al-mashriq wal maghribu fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu Allah, duk inda kuka fuskanta a nan yaddan Allah take. Inna Allah wasi'un alim, Ubangiji mai yalwa ne kuma masani ne. Wa qalu ittakhadha Allahu walada, kafirai suka ce Allah ya riƙi da. Eh, an karanta.
Wa qalu ittakhadha Allahu walada, kafirai suka ce Allah ya riƙe da. Wannan kalmar guda ɗaya martani ce ga ƙungiyoyi guda uku, Kirista da Yahudu da kuma kafiran Makka na Larabawa. Wa qalat al-yahudu Uzair ibn Allah, wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Kafiran Makka suka ce kuma al-mala'ikatu banatullah. Da Allah ce qalu, yana nufin su duka uku sun ce ittakhadha Allahu walada, wa Allah ya riki da. Ya hikaito maganar su subhanahu, to a nan raddin yake, sarki ya tabbatar masa. Ballahu ma fis samawati wal ard, shine mamallakin sammai da ƙasa, abin da ke cikin sama da ƙasa mallakar sa ne. In kullu man fis samawati wal ardi illa ata rahmani abda laqad ahsahum kullun lahu qanitun. Gare shi gaba ɗaya suke yin da'a. Kafirai su yi da'a ala tilas, da'a da babu lada. Awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafayyu zilaluhu an al-yamini wash-shama'ilu sujjadan lillahi wa hum dakhirun. Inuwar mutum ko yaki ko ya so da safe sai ta yi wa Allah sujada, da yamma ta yi wa Allah sujada, ko shi yaki da gangan jikinsa. Kullun lahu qanitun, badi'us samawati wal ard, shine ya kagi halittar sama da ƙasa ba tare da ya ga sample a wurin wani ba, ba tare da ya kwaikwaya a wurin wani ba. Shine badi'us samawati wal ard. Wa idza qada amran, idan yayi nufin zartar da wani al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. To yakan cewa abin kasance ne, sai abin ya kasance. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.